Sunana Amir Abdullahi Kima da Kwankwasiya Reporters TV. Kamar yadda kuke gani, a yau muna tare da Honorable Balla. A ranka ya daɗe, yau yadda kotu ta yi hukunci a kan shari'ar da kuka shigar a gaban kotu. Ya kake ji a kan wannan shari'a da aka yi yau, hukunci da aka yanke?
To, auzu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala khatimul anbiya wal mursalin. Da farko, akan hukunci da kotu ta yi a yau, mu mun yarda da kaddara kowace iri ce, alheri ce ko sharri ce. A yadda Allah Ubangiji ya faɗa, duk abin da Allah ya kawo shi haka Allah ya so, kuma za mu karɓe shi haka. Amma a yadda da muke tsammani kotu za ta ba mu wannan kujera tamu da aka ƙwace ta, aka yi fashinta, amma duk da haka, tunda sun rushe zaɓe kuma sun ce a ƙara zuwa za a yi rerun akan akwati ɗaya, to za mu zauna mu shawara da jagoranmu mai girma Rabi'u Musa Kwankwaso, shugaban ɗariƙar Kwankwasiya, da manyan-manyan hadimansa na Kwankwasiya, su ba mu shawarwari akan abin da za a yi, saboda muna da option har guda biyu: ko mu tafi wannan zaɓen ko kuma mu je appeal. To, duk abin da shugabanninmu suka faɗa a Kwankwasiya, musamman shi mai girma Dr. Rabi'u Kwankwaso ya gaya mana za a yi, shi za mu bi kuma shi za mu aiwatar, insha Allah.
Da yawa idan za a sake zaɓe, musamman da gwamnati, akan jin tsoro ko wani abu zai faru. Yanzu kuna da wani tsoro ne ko kuma kuna da ƙwarin gwiwa ko da an sake zaɓe za ku yi nasara?
To, wannan abin nake son gaya maka, abin da ya faru a baya ba zai kuma faruwa nan gaba ba, saboda a baya ma an yaudare mu, an shammace mu. A baya mun yarda da jami'an tsaro 100%, mun yarda da hukumar INEC, mun sake jiki saboda abin da suka faɗa mun yarda da shi. To, wannan karan babu wanda zai zo ya ce mana magana haka ko haka mu yarda da ita. Kaya ne ko wannan yaƙi ne, yaƙi ne na jihadi na al'umma, yaƙi ne na wanda za a fitar da al'umma Kumbotso daga cikin ƙangi da masifa da bala'i. Shi yasa duk sai inda ƙarfin mai ƙare a kansa, kuma duk wani abin da za a yi na strategy ko kuma na yadda za a kware wannan akwatin, in sun ma ba da dama a yi wannan zaɓen, to wallahi za mu shi. Kuma wallahi ban ma tsaron kowa, muna tare da Allah kuma mun yarda da Allah. Mu ban ma tsafi, ban ma shirka, amma mun yarda da Allah. Shi yasa kuma Allah yana tare da mu. Kuma zalunci ba zai taɓa dawwama ba a duniyan nan, komai daren daɗewa zalunci ba zai taɓa dawwama ba.
Idan ban katsi numfashinka ba, idan na fuskanta, ka ce za ku tattauna da jagora da kuma sauran jagororin Kwankwasiya.
Shi yasa
Kuna nufin kenan za ku ga idan da yiwuwar ku yi appeal, kuma da yiwuwar ku amince da wannan hukunci da kotu ta yi kenan, abin da kake nufi kenan?
Eh, wannan abin da nake nufi kenan, saboda kasan kowa yana da na gaba da shi. Kuma a Kwankwasiya kowa ya sani, duk Afirka ma, duk Najeriya, Rabi'u Musa Kwankwaso shine jagora. To dole za mu saurare shi mu ji mai zai gaya mana. Za mu yi duk abin da ya faɗa shi za mu bi. In ya ce mu shiga zaɓe, za mu shiga zaɓe. In ya ce a tafi appeal, za mu tafi appeal. To yanzu za mu saurare shi mu ji mai zai gaya mana.
A ƙarshe, wannan fata kake ga sauran 'yan uwanka da suka shigar da ƙara su ma ba a yanke hukunci ba?
To, muna dai musu fatan alheri, although yanzu dai akwai a shari'a ɗaya da ake yi ba a gama ba, sannan kuma akwai 'yan shari'o'in da aka gama su. Shi ma duka jira muke mu zauna da jagorori mu tattauna kai. Amma muna musu fatan alheri, kuma muna wa al'umman mutanen Kumbotso godiya, maza da mata, dattawa da yara, bisa addu'a da suka ringa mana akan wannan abun, kuma bisa zaɓen da suka mana a baya har muka kai wannan matsayin na yanzu. Kuma muna al'umman mutanen Kano, don da yawa ba Kumbotso kaɗai ba ne, Kano ma gaba ɗaya kowa yana Kumbotso addu'a akan wannan halin da muke ciki. To muna kira a gare su su ci gaba da addu'a. Allah ya taimake mu, Allah ya taimaki Kumbotso, Allah ya taimaki Najeriya gaba ɗaya.
Mun gode. Mun gode.
To masha Allah, salamu.
Ina karamar hukumar Kumbotso fata na alheri, kuma daman zaɓen Ibrahim Umar Balla shine alheri a Kumbotso, domin babu mazaɓa ƙwaya ɗaya tak da za ka je wanda Ibrahim Umar Balla ba zai nuna ma kariyar ƙuri'a ta wannan mazaɓa ba, babu ƙwaya ɗaya, banda ɗaukar ayyuka, banda ba mutane jari. Wannan kujera ta Kumbotso a jihar Kano kujera ce ta gwal.
Wannan Guda ɗaya ta Tsamiya Mariri, da izinin Allah, Allah zai shigo cikinta, zai mana aiki a kanta. Ba mu za mu iya ba, Allah ka iya mana. Kuma Allah ka taimaki Umar Balla a ƙaramar hukumar Kumbotso, maza da mata, malamai, kuturu, makaho, su amfani wannan mulki nasa.
Allah ya bashi ikon riƙe mu, Allah ya saka masa da alkhairi. Kuma muna godiya da al'umma da suka jajirce akan Honorable Ibrahim Umar Bello, maza da mata. Muna godiya, ine wa mata godiya. Allah ya kai su lafiya, ya kare mu, ya kare mu gaba ɗaya daga su har maza. Allah ya taimake mu.
Amin, mun gode.
Ne wa al'umma ƙaramar hukumar Kumbotso fatan alheri. Allah ya kawo musu wanda zai taimake su. Allah Ubangiji ya kawo Ibrahim Umar Balla ya karɓi wannan kujera, alfarma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.